أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da karatunmu na littafin Duniyar Kwamfuta a wannan channel ɗin namu na Shaukat Kwamfuta, inda muka ce za mu yi bayani akan amfanin input devices, yadda ake amfani da su. Kamar yadda muka nuna fotunan su a sama da sunansu, yanzu kuma sai muka ce amfanin madannai, wato keyboard da Hausa madannai. Sai muka ce madannai yana da amfani sosai a jikin kwamfuta, saboda da shi ne mai amfani da kwamfuta zai shigar da bayanai cikin kwamfuta kamar rubutu, saboda madannai yana ɗauke da haruffa daga A, B, C har zuwa Z, inda Hausa ne A, ba, ca, ko har zuwa Z, duka akwai a jikin madannai, wanda da su ne mai amfani da kwamfuta zai shigar da dukkan abin da yake so ya rubuta a kwamfutarsa. Sannan kuma madannai yana ɗauke da lambobi daga 1, ma'ana ɗaya, har zuwa 9, tara kenan, da sifiri, waɗanda ma'ana yana da 1, 2, 3 har zuwa 10, ma'ana zuwa 0, waɗanda mai rubutu ko lissafi zai yi amfani da su idan ya buƙaci hakan. Hakan nan kuma madannai yana da wasu alamomin tsara rubutu kamar alamar tambaya, ma'ana question mark kenan, da alamar motsin rai, exclamation mark kenan, da karan tsaye, da karan ɗauri, da karan ɗauri, da karan tsaye, hyphen, da su slash, da aya, full stop, da waƙafi, comma kenan, da alamar haɗawa da plus kenan, da rabawa, alaman equal kenan, da ragewa su minus, da bugawa da sauransu. Duk dai akwai abin da ake buƙata wajen lissafi ko da suke cikin calculator, duk akwai a jikin madannai da sauransu, kamar yadda muke gani a jikin calculator. Ma'ana shi madannai da shi ake rubutu, sannan kuma da shi ake lissafe-lissafe. Za ka ga wanda suke da suke aikin banki, sai ka ga da shi suke lissafe-lissafen kuɗi, saka wannan a yi kaza. Musamman madannan babban kwamfuta akwai ɓangaren da yake aikin nan, saɓanin madannai irin na su laptop, sai ka ga shi sai da wasu dabaru ake irin wannan aikin da shi. Sai muka ce haka kuma madannai yana da wasu maɓallai waɗanda ake amfani da su ta wajen yin aiki na musamman, kamar ba wa kwamfuta umarni. Waɗannan maɓallan kuma ana kiransu da suna functions keys. Su kuma guda 12 ne, suna farawa da F1 har zuwa F12, wanda ana kiransu function keys. In muka zo darasinmu na littafin Duniyar Madannai, insha Allah za mu yi magana a kai, ko kuma kowa zai gani. Sannan kuma muna da wasu maɓallai. In aka ce maɓallai shine button a jikin madannai, madannai kuma keyboard, maɓallai kuma button ɗin. Sai muka ce kamar maɓallin control da alt, wannan duka abbreviation ne, an takaita ne, control da alt da delete da backspace da shift da sauransu, wanda za mu yi maganar su an muka zo yin bayani akan amfanin madannai a manhajar rubutu, wato Microsoft Word, insha Allah. Wannan duk suna jikin me? Suna jikin keyboard. Sai muka ce amfanin ɗan ɓera. To shi ɗan ɓeran nan me amfanin shi? Mouse kenan. Shi kuma ɗan ɓera ana amfani da shi ne kamar yadda ake amfani da yatsa, ma'ana shi kamar wata yatsa ce mai aiki da wutar lantarki. Da shi ne ake amfani wajen nuna abu a cikin kwamfuta, ko kuma jan abu, ko kuma amincewa da wani abu ko ƙi a cikin kwamfuta. Duk da shi ake amfani. Kawai yatsa ne, yadda kake amfani da yatsanka ko hannunka, to shi ne aikin madannai a jikin kwamfuta, wato mouse. Sai muka ce shi kuma ɗan ɓera yana da maɓallai guda biyu, ma'ana button dama da hagu, ɗaya a hagu, ɗaya kuma a dama. Kuma a yawancin lokaci an fi yin amfani da maɓallin gefen hagu in dai a babban kwamfuta ce, amma in dai a ƙaramin kwamfuta, kwamfutar tafi da gidanka ne, an fi yin amfani da maɓallin gefen dama, saboda a kwamfutar tafi da gidanka ana amfani da tsakiyar touchpad, ma'ana a laptop touchpad waje akwai wani waje mai tsantsi da ake tattabawa. To in ka danna tsakiyarsa ɗin, shi ma kamar kayi mai left click ne. To amma babban kwamfuta ba wannan wajen, saboda haka an fi amfani da left click. Zaka ji za ana ce kai click, kai click, to shine dai maɓallin gefen hagu.
Wato waje mai tsantsin nan shine touchpad kenan a kwamfutar tafi da gidanka na laptop. In a babban kwamfuta ne kuma shine mouse. Sai muka ce na kusa da madanni domin ya yi maka aikin da maɓallin gefen hagu yake yi, amma a babban kwamfuta kuma babu wajen, sai dai ka dinga jan ɗan ɓera akan wani abu ko cinyarka. Ma'ana a babban kwamfuta za ka dinga jan mouse ɗin ne, ana so ka ajiye mouse ɗin a wani wajen da ba gargada, zai iya zama mai kyau, sai ka dinga ja. To wannan jan da kake shi zai dinga yi ma wannan aikin. To amma yake yanzu laptop ne, ku duba waje mai tsantsin nake tabawa, in nayi haka yana wannan. To amma a babban kwamfuta ja za ka dinga yin wannan maɓallan akan cinyarka ko kuma akan wani abu ne mai tsantsi haka, ka wani takarda ko wani a kujera ka aje kana amfani da shi. Sai muka ce duk don haka duk lokacin da aka ce ka danna ɗan ɓera a babban kwamfuta, to an fi a danna na gefen hagu. In kuma na gefen dama ake so ka danna, sai a ce maka ka danna na dama, saɓanin ƙaramar kwamfuta. Ma'ana za ka ga a wajen karatun kwamfuta sai a ce click, click. Lokacin da aka ce ma click, ana nufin ka danna da ɓangaren hagu. Amma lokacin da aka ce right click, to ka danna na gefen dama. Click ɗin ma'ana dannawa. To lokacin dannawan aka ce ma right click, ka san kawai na dama ne. Amma shi left ba a cewa left click, kawai sai a ce ma click. Wannan shi da bambancin su. Akwai double click, wanda za a ce ka yi double click, ma'ana caka biyu da sauri. Sai muka ce kuma ana amfani da maɓallin gefen hagu don nuna abu a cikin allon talabijin na kwamfuta, saboda akwai wata kibiya wanda ake kira da suna cursor. Za ku ga yanzu a nan wajen da yake na buɗe wannan, za ku ga hannu ne. Akwai inda kuma zai nuna ma kibiya. To kun gani, kaga yanzu wannan kibiya yana caccanzuwa gurgudan aikin da kake yi. To wannan kibiyan nan shi ake cewa me? Cursor. To wannan duk inda ka ja a mouse ɗin, sai ka ga cursor nan yana yawo, wannan ɗan kibiyan wanda ake nuna abu a jikin allon talabijin na kwamfuta. Duk lokacin da ka taɓa ɗan ɓera, ita ma za ta dinga motsi. Don haka da ita ake nuna abu, ko kuma ana amfani da maɓallin gefen hagu don jan wani abu kamar hoto ko rubutu. Sannan kuma da ita ake amfani wajen zaɓen abu da sauransu. Amma shi maɓallin gefen dama ana amfani da shi ne ta wajen neman karin bayani idan aka tsaya a gaban abin da ake so. Bari mu nuna wannan abin a aikace. Misali, muka ce menene ana amfani da mouse. Kun ga yawon da yake nan, ina yawo da shi, in na yi sama, ƙasa, dama, duk yana wannan kibiyan yana yawo. To ana iya ɗaukan abu da shi. Yanzu zan zo in yi haka, sai in yi double click, caka biyu. Kun ga na riƙe, sai in ja. Kun ga zan kai shi gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, ko ina. Yanzu na riƙe shi kenan. In na sake shi kenan na bari. Ko kuma wannan abin nake so in ja, sai in yi double click, sai in ja. Kun ga na kawo shi nan, da yake a auto yake zai koma. Ko wannan in na yi double click ba zan bari ba, sai in riƙe, sai in kawo shi. In na bari kuma zai koma saboda na sa shi a auto. Sannan kuma ana neman ƙarin bayani, za ka yi amfani da, yanzu bari in danna a right click a kan nan, sai ku ga zai kawo min allon ƙarin bayani. Kun gani, open, edit, new, print da sauransu. Amma yanzu in na zo na danna left click, kawai na yi me? Na zaɓi abin ne. Kaga nan ma left click, nan ma left click. To a taƙaice ana jan abu da shi kamar hoto ko rubutu. Sannan kuma ita ake amfani da ita wajen zaɓen abu ko da sauransu. Wannan da mun faɗa. Sai muka ce wajen ƙarin bayani, in ka tsaya gaban abin da ake so a nemi ƙarin bayani a game da shi aka danna, ko kuma ana amfani da shi ne idan ana so a ofantar da wani abu, ma'ana rashin amincewa ko yadda da wani abu. Ma'ana ƙarin bayani da muka faɗa, an ka zo ka tsaya nan, ka gan ka danna nan, zai kama allon ƙarin bayani. Gashi duk wannan ya kawo dialog box ɗin nan, zaka gani. In kuma kana so, na yi wannan ɗin haka, in ina so in ofantar da shi, in ce na fasa, kawai sai in danna na gefen nan, shikenan, wannan highlighted ɗin ya zama babu. To abu na gaba, Har yanzu amfanin karan wasa. Ita kuma ita karan wasa ana amfani da ita ne a lokacin da mai amfani da kwamfuta yake so ya yi wasa na shaye rai a cikin kwamfuta, sai ya ɗauko wannan karan wasan ya saka, sai ya yi amfani da shi a wajen yin wasa. Saboda ita kwamfuta tana da wasanni iri daban-daban a cikinta, wanda idan mai amfani da kwamfuta ya so ya yi wasa, sai ya buɗe su a cikin kwamfuta. Haka kuma mutum zai iya ƙara wasu wasannin daban waɗanda babu a cikin kwamfutarsa in ya ga dama. Ma'ana, in dai kai mai son wasa ne, a kwamfuta ɗin akwai automatically wasan da suke zuwa. Yanzu da za mu kunna nan, ko da yake akwai lokacin da duk za mu zo mu yi bayani, ba yanzu ba insha Allah. Akwai game, kaga za ka iya shiga ka yi wasan game. Kaga yanzu anan zan nemi duk game ɗin da nake so. Kaga save game, kaga Microsoft game, more game. Zan iya shiga ko intanet in ɗauko. Sai dai game, kaga wannan ma sai dai wani game ne, ba wani game masu daɗi ban mutum. Kun ga game ɗin da suke ciki, wasu game ne dai haka dai wanda kawai mutum zai ɗan shaye ransa ya yi wasu abubuwa. To an kaga game ɗin nan ba su yi maka ba, za ka iya sa duk game ɗin da ka ga dama ka dinga amfani da shi a cikin kwamfuta. To lokacin da ka sa game ɗin kuma kana buƙatan ka yi amfani da controller, ma'ana handle ɗin game, sai ka ɗauko ka saka. Sai muka ce sai abu na gaba, amfanin web camera, kyamaran web kenan. Ita kyamaran web ana amfani da ita ne a yayin da mai amfani da kwamfuta yake so ya yi hira da wani ta yanar gizo-gizo, ma'ana intanet kenan, ko kuma yake so ya ɗauki hotonsa ya saka a cikin kwamfuta ko ya ɗaura akan yanar gizo-gizo. Yanar gizo-gizo shine da shafin intanet. Sai ya kawo kyamaran web ya ɗaura akan allon kwamfutarsa ko kuma ya ajiye a gefe, sai ya yi amfani da ita. In kuma kwamfutar tafi da gidanka ne, ma'ana laptop kenan, to yana da nasa kyamaran a fuskar marfin kwamfutar. Sannan kuma ana iya makala mata wata daban a jikin ko a gefe. Ma'ana laptop a murfin gashi nan akwai, to amma kuma za ka iya sa masa wani na gefe. Abu na gaba, amfanin microphone. Shi kuma microphone ana amfani da shi ne a yayin da mai amfani da kwamfuta yake so ya ɗauki muryarsa ya saka a cikin kwamfuta, ko kuma yake so ya yi recording. Ma'ana kana so ka yi recording, baka so ya fita da iska, sai ka yi amfani da microphone ɗin wa recording ɗin wani abu da sauraron abubuwan da ake so a shigar cikin kwamfuta. In dai murya ce, to ana amfani da microphone don yin ta. To kuma sai me? Sai amfanin me? Modem. Sai muka ce amfanin modem. Modem ana amfani da shi ne a yayin da ake so a haɗa kwamfuta da yanar gizo-gizo, wato intanet, don a samo bayanai ko kuma a aika bayanai zuwa kan intanet. Wato shi intanet wani waje ne na matattaran bayanai. Duk wani abin da kake tunani a duniya, in dai abin akwai a duniya, in dai akwai abin akwai a duniya ya zo kwakwalwanka, to in ka shiga intanet za ka samu bayanansa, kuma za ka iya samun wannan abin in dai ka iya hanyar neman abin a cikin intanet. Duk wani abin da ya zo kwakwalwanka a duniya da tunaninka, in dai abin akwai a duniya ana yi, to za ka iya samun bayanansa a kan intanet. To ita yanar gizo-gizo kenan. Sai muka ce don a samo bayanai ko kuma a aika bayanai zuwa kan intanet, wanda in har mai kwamfuta ba shi da modem ba zai iya shiga yanar gizo-gizo ba, sai dai ya yi amfani da wasu abubuwan da suke zama a maimakon modem. Ma'ana akwai hanyoyi da ake shiga intanet na wani hanya daban, amma dai modem shi ne babban abin da aka fi shiga intanet da shi a kwamfuta. Abu na gaba sai muka ce amfanin maɗaukin hoto, wato scanner kenan. Shi maɗaukin hoto ana amfani da shi ne idan ana so a saka wani hoto ko zane ko bugaggen rubutu zuwa cikin kwamfuta, saboda ita wannan na'urar tana ɗaukan surar abu yadda take ta saka a cikin kwamfuta. Sannan kuma in an ga dama sai a sake gyara wannan hoton ko rubutun ta yadda za a canza masa tsari ko a sake cire ta kamar yadda aka saka ta ta hanyar mabugar takardu ko takarda, wato printer.
Ma'ana za a ɗauki foton wani ko foton gida ko foton wani abu a ɗaura kan scanner, a yi scanning, sai a ajiye a cikin kwamfuta. Don an ga dama za a yi editing, a caccanza masa wasu abubuwa, sai a buga a cire, ko kuma a cire shi direct ba tare da wannan ba. Shi ake cewa mai scanner. Sai muka ce to waɗannan su ne na'urorin shigarwa da kuma amfaninsu a jikin kwamfuta. Yanzu kuma sai mu wuce gaba mu ga ɓangare na biyu, wato na'urar fitarwa da kuma yadda ake amfani da su da kuma amfaninsu a jikin kwamfuta. Ma'ana yanzu mun gama da menene? Input devices. Input devices. Yanzu za mu shiga menene? Output devices. Output devices, na'urar shigarwa. Kamar yadda muka faɗa, duk dai za ka ga wani abu ake so a shigar cikin kwamfuta, to ake amfani da su. To na biyu kuma menene? Na'urar fitarwa. To na'urar fitarwa fa, ita kuma ana so a fitar da wani abu ne a cikin kwamfuta. Sannan bari mu ɗan taɓa ɓangaren. Sai muka ce a na biyu, na'urorin fitarwa, ma'ana da shi ake fitar da bayanai a cikin kwamfuta. Su kuma na'urorin fitarwa, kamar yadda muka faɗa a baya, su ne abubuwan da ake fitar da bayanan da aka saka cikin kwamfuta ta hanyar su. Su kuma su ne kamar haka. Ma'ana wannan duk ana kiransu output devices, na'urorin fitarwa. Number one, akwai allon talabijin, da Hausa kenan sunansa, da Larabci ashasha, ashasha, da Turanci kuma monitor. Ga hotonsa. Wannan hoto guda biyu da muke gani, ɗayan nan ana kiransa monitor na L abin nan LCD, wannan kuma fa CRT, duka da monitor. Wannan za ku ga TV irin na da, TV bare bare ɗin nan a cuci maza. To irin wannan kwamfutoci ne wanda da suke, wanda ake amfani da shi a da. Yanzu ba a cika amfani da shi ba saboda bai zama na yayi ba, ko kuma saboda jan wuta da sauransu. Na biyu kuma lasifika, shi ma da Larabci mukabbiratu saut, mukabbiratu saut, da Turanci loud speaker. Loud speaker ga yadda yake. Kwamfuta in ka ga volume ɗin da yake fita a jikinsa ɗin bai maka ba, kai kana son murya sosai, sai ka nemo loud speaker ka saka don ya cire maka murya mai kyau. Shi yasa ake cewa na'urorin fitarwa, yana fitar da murya. Na uku, mabugar takardu. Mabugar takardu da Larabci attabi'a, attabi'a, da Turanci printer. In kana so ka buga takarda ko ka buga wani abu, to za ka yi amfani da printer. Printer duk da shi ma kala-kala ne. Akwai laser jet, akwai dot matrix, akwai me gashi nan a inkjet, wanda dai yawanci an fi amfani da inkjet da laser jet. Inkjet ya fi sauƙi, za ka je ka saya sa mai sauƙi yanzu dai ka zo ka zuba ink naka ka yi amfani da shi, don yana amfani da tawadan ink. Laser jet kuma yana amfani da toner, to shi yana da ɗan tsada. Saboda haka za ka ga wanda ba babban aiki yake ba, ba zai mallake shi ba. Sai kuma waɗannan duka suna daga cikin menene? Na'urar fitarwa. Sai muka ce to waɗannan su ne na'urorin fitarwa da hotunansu waɗanda ake amfani da su wajen fitar da bayanan da daga cikin kwamfuta. Yanzu kuma sai mu ji yadda ake amfani da su kamar haka. To su ma bari mu ji amfaninsu. Na farko sai muka ce amfanin allon talabijin, wato shi monitor kenan. Sai muka ce shi allon talabijin, wato monitor, da shi ne ake amfani don kallon dukkan abubuwan da ake shigarwa, ake shigar dukkan abubuwan da aka shigar cikin kwamfuta ko kuma ake shigarwa. Ita amfaninta da TV kusan ɗaya ne, saboda ana iya kallon TV, ana iya kallon TV ma da ita. Shi kawai maɓallai, ana iya kallon TV ma da shi. Kawai akwai maɓallai kai, akwai maɓallai na rage murya da ƙarawa a jikinsa, da kuma yadda za a rage launi ko a ƙara da ƙara haske da duhu. Amma shi wannan allon talabijin ɗin yana da nau'uka biyu. Ma'ana wannan da kuke gani, CRT da ake faɗa, shine monitor. Me aikinsa? Shi yana daga cikin ɓangaren output devices, na'urorin fitarwa. Zai fitar maka yanzu kwamfuta in babu wannan ba shi ake ci a kwamfuta ba. Shi aikinsa kawai in na danna wani abu ya fitar min ya nuna, kamar yadda yanzu in na tura wannan kuke ganin motsi wannan abin, kuna ganin a wannan rubutun duka, in ba dan albarkacin wannan monitor ba, ba za ku gani ba. To shi aikinsa kawai kamar TV ne ya cire ma hoto. Amma shi kuma yana da ɓangare guda biyu. Akwai allon talabijin mai CRT, wannan shine TV na da, kamar irin TV da mai a cuci maza, bayan yana da abin nan haka, tudu haka irin kan mata. Na biyu kuma ba Akwai kuma allon talabijin mai suna LCD, za ku gan shi flat, har ma ake kiransa da suna flat screen. To wayannan su ne nau'uka guda biyu. Wannan ana kiransa CRT gashi nan, wannan ana kiransa LCD. To me bambancin su? Ba mamaki mai karatu zai so ya ji bambanci. Sai muka ce bambancin da yake tsakanin waɗannan nau'ukan kuma shine shi allon talabijin na CRT ya zama tsohon yayi, saboda shi ana amfani da shi ne a da, sannan kuma shi yana cin waje da yawa, ma'ana ka aje akan kujera ko akan desk yana cin waje. Ga kuma nauyi, yana da nauyi sosai, ga kuma jan wuta sosai, dan yana iya cin watt 160 na wuta, ma'ana zai ci watt 160, sabanin kuma irin wancan monitor ƙananan kuma watt 40, 50, 60, baya wuce ko 80. Sannan kuma baya amfani da wutan DC sai AC, shi kawai da AC yake amfani, wutan NEPA direct. Wato in babu wutan lantarki ba zai iya kunnuwa ba. Sannan kuma shi yana ɗaukan zafi, kuma sannan ba shi da kyan hoto sosai da sauransu, ma'ana hotonsa baya fita mai kyau kamar yadda LCD yake fita, musamman ma irin wanda suke da wannan na HD, high definition. Sai muka ce amma shi allon talabijin na LCD yana da kyan nuna hoto, gashi kuma baya ɗaukan zafi sosai, kuma yana iya kunnuwa da DC, wato wutan batir. Zaka iya kawo ko batir ɗin mota ko Keke NAPEP, kowane irin batir ko na lithium ka kunna shi da shi. Sannan kuma baya cin waje sosai, ma'ana amma shi ɗin ma fa akwai irin na da wanda ba hanyar DC yawa, sai dai ka yi wani hikima, zai iya yin hikima a mayar da shi DC. Haka kuma baya iya jan wuta sosai, domin duk jan wutansa baya wuce watt 40 na wuta. Sannan kuma yana da amfani da yawa saɓanin CRT. Sai dai kuma wannan allon na LCD ya fi na CRT tsada, ma'ana yana da tsadan kuɗi, ya fi wancan. Sai muka ce amma ta wajen amfani dukkan su biyu ana iya kallon TV ko dish da su, sannan kuma ana iya haɗa su da kwamfutar tafi da gidanka domin a yi amfani da su a matsayin allon kwamfutar tafi da gidanka. Ma'ana ko LCD din ko CRT, kana so ka kalli TV, za ka iya sa TV card ka yi amfani da shi. Kana so ka kalli dish, za ka iya sa wayannan cable cable din ka yi amfani da shi. Sannan kuma a dukkansu ana iya haɗa su da laptop. Misali yanzu kana da laptop ya screen ya fashe ko ya lalace, sai ka ɗauko, akwai cable nashi wanda ake cewa VGA cable, za ka iya jonawa a jikin laptop naka, sai ya nuna maka hoton a cikin wancan screen ɗin. Duk ana iya amfani da su. Insha Allah a karatunmu na gaba za kalla dalla dalla in karatunmu ya yi nisa. A matsayin allon kwamfutar tafi da gidanka. To wannan shine abin da zan iya faɗa game da allon talabijin na CRT da kuma LCD. Sai muka ce abu na gaba, amfanin lasifika. Lasifika kuma amfaninta a jikin kwamfuta ita ce fitar da murya, saboda yawancin kwamfutocin da ake amfani da su a da ba sifika a jikinsu. Don haka duk lokacin da mai amfani da kwamfuta yake so ya saurari karatun Alkur'ani ko ya ji wa'azi ko ya yi kallo a cikin kwamfuta, dole sai ya buƙaci lasifika don ya ji murya. Ma'ana irin kwamfutocin da ba sa zuwa da sifika a jikinsu, kawai dai aikinsa shine ka yi aikin. To lokacin da ka buƙaci ka kunna karatu, ka ji wani abu ko ka kalli wani bidiyon ka, kana buƙatar murya, to sai ka nemo sifika, sai ka zo ka ajiye a gefe-gefe, sai ka jona, to da shi za ka ji murya. In kuma laptop ne ko notebook, shi kuma bai da murya sosai, akwai sifikan amma ba murya sosai, ko kuma kana son murya da yawa, to sai ka yi amfani da sifika. Wannan kawai shine amfaninsa. Haka kuma ana amfani da lasifika wajen ƙara murya ko ragewa, saboda wasu daga cikin kwamfutoci ba su da murya sosai, musamman ma kwamfutar tafi da gidanka wanda ake kira da suna notebook, saboda ita ba ta da murya sosai domin tana amfani da batir, sannan kuma sifikunsa ƙanana ne sosai. Don haka in mai amfani da shi ya buƙaci jin karatu ko kallo, to dole zai yi buƙaci lasifika ya jona mata. Ma'ana notebook sifikansa ƙanana ne saboda shi yana amfani da batirin, an sa babban sifika zai ci batir, don haka ake samar ƙananan sifika. To in ka ce kana son murya sosai, to dole sai ka nemi sifika ka zo ka jona. Za ka ga akwai inda ake jonawa a jiki, sai ka saka. Abu na gaba, amfanin mabugar takardu. Ita kuma mabugar takardu, wato printer, ana amfani da ita ne a wajen fitar da dukkan abubuwan da aka rubuta a cikin kwamfuta ko aka zana, ma'ana ta hanyar CorelDRAW ko wani abu, ko kuma wani abin da aka samo daga kan yanar gizo-gizo, ko kuma wani saƙon da aka aiko aka aiko wa mutum a hanyar email, da sauran abubuwan da ake so a fitar da shi a rubuce ko a zane. Sai dai kuma ana saka fellen takarda, ma'ana shi printer aikinsa kenan. In kana so ka cire wani takarda, rubutu ne, wani zane ne, to dole sai ka nemi me? Sai ka nemi a printer ka zo ka yi amfani da shi domin ka cire wannan abin da ka rubuta ko ka zana. To amma ba wai haka kawai ba in ka sa a jikin kwamfuta kawai zai cire ba, sai ka sayi takarda ka saka. A4 ne wani yana amfani, sai da yake su A3, su A5 yanzu galibi irin printocin da muke amfani da shi ba su da shi. A taƙaice dai kawai A4 zaka je ka siya. Sannan kuma idan inkjet ne, kana bukatan ka je ka sayi tawadansa da ake cewa ink. Sai muka ce in ka sa fellen takarda a cikin mabugar takarda kafin ta cire rubutacciyar takarda. Sannan kuma wani nau'in mabugar takardun ana zuba mata tawadanta, wato ink. Zaka je ka siya, amma black and white ne, sai ka je ka saya na baki da fari, ko kuma mai launi, akwai color, gwargwadon printer ka, sai ka je ka saya ka zuba. In kuma laser jet ne, sai ka je ka sayi toner, sai ka zo ka dura masa, sannan tukun za ka yi wannan. Ko an baka printer kyauta, aka ce ka sayi ink ko kuma ka sayi toner ko kuma ka sayi cartridge, to an haɗa ka da aiki. Ba wai printer ba ne, akwai abubuwan da ake masa kafin ya cire takarda. Sai muka ce sannan kuma wata tana iya buga takarda ta cire, sannan kuma ta iya yin photocopy, sannan kuma tana iya ɗaukan hoto ko rubutaccen takarda don ta gyara, sannan ta sake cire. Ma'ana akwai kuma printer 3 in 1, za ka iya maka printing ta cire, za ta iya yin photocopy, sannan kuma za ta iya yin scanning, duk akwai a jikinta. To amma gwargwadon yadda ka sayi mai tsada, gwargwadon yadda za ka mori wannan abubuwan. Ba sai ka je ka kai kayanka wajen printer, wajen photocopy ba, ita za ta cire, ita za ta yi photocopy. Akwai wanda kuma yana gaba da baya, lokacin printing zai cire ma gaba ya cire baya. Kawai in ka sarrafa shi ka bari kawai, sai ka je ka ci gaba da aikin ka, shi zai cire ma takardan. Wani kuma sai kai da hannunka za ka juya. Wani yana sauri, wani baya sauri. Duk da insha Allah a gaba za mu zo mu gani inda za mu yi magana akan insha Allah ko akan karatunmu na engineering. Sai muka ce sai dai kuma ita mabugar takardu ta kasu kashi biyu: akwai mai baki da fari, black and white, akwai kuma mai launi, color printer. Sai muka ce haka kuma suna da farashi daban-daban wanda ya danganci karfinsu da kyansu da kuma saurin da suke da shi da kuma ayyukan da suke yi da sauran bambance-bambancensu. Ma'ana an ka sayi printer mai araha, to kai ma za ka yi haƙura, ba zai ma sauri sosai ba. Sannan kuma la'alla hotonsa in ka cire abu bai da kyau sosai, ko kuma zai dinga baka wahala, ko kuma ka dinga yin ɗure da wuri, abubuwa dai da yawa. Gwargwadon tsadan printer, gwargwadon da za ka more. To a taƙaice sai muka ce to a nan zan dakata game da abin da ya shafi na'urar fitarwa. Sai mu wuce gaba domin jin bayani game da na'urar ajiya, wato storage devices, kamar haka. To insha Allah a nan za mu dakatar da wannan darasin. A lokaci na gaba muna zama sai mu ji to menene nau'i na uku da ake cewa na'urorin ajiya. Yanzu mun ji na'urorin shigarwa, input devices, ajhizatul idkhal. Mun ƙara jin na'urorin fitarwa, output devices, ajhizatul ikhraj, kuma mun kalli fotonsu da bayanansu. To yanzu za mu ji na'urorin ajiya insha Allah a darasinmu na gaba. A nan zan tsaya. Duk wanda yake zo ƙarin bayani sai ya tare mu a wajen comment ya ba mu. In bidiyon ya burge ka kuma ka yi mana liking domin mu gane yadda abin yake tafiya. In bai burge ka ba, dislike. Insha Allah in kana da ƙarin bayani ka tura mana ko ta WhatsApp ko kuma a comment. Insha Allah za ka ji abin da kake buƙata in dai mun san shi a darasinmu na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Namban namu na WhatsApp kuma shine 08027789545. Duk wanda kamar yadda in ka yi joining da mu kana bukatan wani takarda da muke karanta ko wani abin da ka gani ya burge ka, insha Allah in dai na aika ne za mu iya aika shi a WhatsApp. In ta WhatsApp ba zai je ba, za mu buɗe wannan insha Allah na Telegram, shi ma za mu dinga amfani da shi. Shi yasa muke ba da namban nan. Wassalamu alaikum.